Dukkansu Allah ya kira su da alfasha, kuma hukuncinsu ɗaya ne a cikin Alkur'ani. Domin nan da aka ce a innakum lata'atu zuwa maza da sha'awa koma bayan mata, wannan abun mene ne sunan shi? Shine walutan iz qala liqaumihi ata'atuna alfahishata. Kaga sunan shi alfasha, ya ce yanzu ku za ku riƙa yin alfasha. Sannan sai kuma mace ta nemi mace, shi ma Allah ya kira shi alfasha, wallati yatina alfahishata min nisa'ikum. Sannan shi sai namiji din ya nemi mace, zina kenan, ita ma an kira ta alfasha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kenan duk alfasha ɗin nan da Allah ya magana kashi uku, dukkan su hukuncin su bulala 100 ne. To amma su malamai sai suka kawo nasu hukunci, yana nan a cikin Sunan Tirmizi. Suka ce idan mutum ya yi aiki irin na mutanen Lud, suka ce shi hukuncin shi kisa ne, da wanda ya yi da wanda aka yi da shi.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 51 cikin raddi da warwarin shubuha da martani da muke mika wa Yahya da Masussuka. Wani mutumi da yake jagorantar al'umma wajen ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da fakewa da cewa Bukhari da Muslim ake ƙaryatawa. Yahya dan Masussuka wanda ya zauna akan kujera yake bayanin Alƙur'ani, yayin da kuma ya ƙaryata samuwar kowane irin bayani daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗa Masussuka wanda yake da cikakken iko ya zauna a janyo masa aya guda ɗaya ko guda biyu, ya ɗauki minti 5 ko minti 10 zuwa 15 yana fassara su tare da buga misali domin ayoyin su fito fili. Amma in aka ce masa manzon Allah ya yi haka, zai ce a'a. Idan ko ya ce eh, manzon Allah ya yi, in aka ce masa ina na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, to anan ne kuma fa buhita alladhi kafar, ba zai iya bayani ba. A wannan karo mun saka muku wannan bidiyo mai ɗauke da minti 1 da kusan sakanni 3, wanda ya haɗa masussuka yake haɗa kashi cikin hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah shi kaɗai yake da hukunci, shi kaɗai yake hukunta abin da ya ga dama. Ya haɗa masussuka ya kutsa cikin Alkur'ani ya kawo wasu ayyuka guda uku munana kuma ya musu hukunci guda ɗaya, duba da dogaro da wani abin da ya dogara da shi wanda za mu yi bayani akai insha Allah. Waɗannan ayyuka guda uku za mu fara da biyu daga cikinsu. Ɗaya daga cikin ayyukan shine mummunan aikin nan da mutanen Annabi Lutu suka yi fice da shi. Sai kuma aikin zina wanda namiji yake zuwa ya zake wa ya mace ya biya wa kansa buƙata ta sha'awa ba tare da ya biya sadaki ko an ɗaura aure tsakanin shi da ita ba. Waɗannan ayyuka dukkaninsu munana ne, amma ya haɗa masu suka ya haɗa su ya yi musu hukunci guda ba tare da ya dogara da wani nassi sarihi a bayyana ba. Abin da ya dogara da shi shine kasancewar Ubangiji ya kira zina da alfasha, ya kira luwaɗi da alfasha, da haka ya haɗa masu suka ya ga dacewar ya ba su hukunci guda ɗaya tunda sun yi tarayya a cikin suna.
Dukkansu Allah ya kira su da alfasha, kuma hukuncinsu ɗaya ne a cikin Alkur'ani.
A taƙaice dai ma iya cewa ya haɗa masussuka a wannan ka'ida namu, a wannan ka'ida da ya kawo mana, yana nufin idan laifi ya yi tarayya cikin suna to dole kuma su yi tarayya cikin hukunci. Wato idan aka samu wasu ayyuka guda biyu ko guda uku wanda suka yi tarayya cikin suna guda ɗaya, da haka dole ne a ba su hukunci guda. Wannan shine abin da za mu iya fahimta a cikin wannan magana ta ya haɗa masussuka. Ko shakka babu Ubangiji ya kira zina da alfasha cikin faɗin sa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina, lallai zina ta kasance wato alfasha wa sa'a sabila da kuma mummunan tafarki, kamar da ya ambaci luwaɗi da alfasha. A wasu harshen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Annabi Lutu ya ce da mutanensa, yanzu za ku riƙa zakewa alfasha, alfashin da babu wani wanda ya rigaye ku a kansa cikin waɗanda suka gabace ku, cikin halittu kakaf babu wanda ya farar da wannan aiki sai ku. Wani aiki ne Annabi Lutu? Sai Annabi Lutu ya ce a innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Yanzu ko za ku riƙa zakewa mazaje kuna biya wa kanku buƙata na sha'awa min dunin nisa'i kuma ku ƙyale mata? Kaga wannan shine abin da Annabi Lutu ya faɗa dangane da abin da mutanensa suke aikatawa. Da haka Alkur'ani ya ambaci luwatsi da alfasha, ya ambaci zina da alfasha. To a wajen ya haɗa masussuka tunda sun yi tarayya cikin suna, Allah ya ambace su alfasha, da haka dole su yi tarayya cikin hukunci. Nan take ya ce to hukuncin wanda aka kama shi yana luwatsi shine shi ma a yi masa hukunci tamkar mutumin da aka kama shi yana aikata zina.
To idan za mu ɗauki wannan ma'auni na Yahaya ɗan Masussuka, to za mu kutsa cikin Alƙur'ani mu yi amfani da wannan ma'auni mu ga wani irin hukunci za mu samu. Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, Allah ce: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba." Allah ce da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, dukkaninsu Allah ce ku yanke musu hannaye. Sakamako ne kan abin da suka aikata, kuma ukuba ce daga Allah. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Gaba sai Ubangiji subhanahu wataala ce: "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alaihi." Dukkan wanda ya tuba baya ga zaluncinsa, kaga Allah ya kira sata da zalunci. Idan mutum ya tuba daga wannan aiki na zalunci, Allah ce wa aslaha, ya gyara, to Ubangiji ya karɓi tubansa. Za mu ga a cikin wannan aya yadda Ubangiji ya kirayi wannan aiki da cewa zalunci. To sai mu koma cikin suratu wato cikin suratul Talaq. Farkon suratul Talaq, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda." Ya kai annabi, idan za ku saki mata, Allah ce ku sake su a lokacin iddansu. Allah ce wa ahsul idda, kuma ku kididdige abin da ya shafi idda. Ubangiji ya ce ku ji tsoron Allah Ubangijinku, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Ku da kuka yi saki, Allah ce kar ku fitar da su daga cikin ɗakunan su, su ma kada su fita, kadai idan sun zo da alfasha mabayyaniya. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Wa tilka hududullah." Wannan shine iyakoki na Ubangiji. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duka wanda ya ƙetare iyakokin Ubangiji, to hakika ya zalunci kansa. Allah ya ambaci wannan aiki na mutum ya saki matarsa kuma ya tilasta mata ta fita daga gidansa, ta je wani gidan ta yi idda. Allah ya kira wannan aiki da cewa sunan shi zalunci, kamar yadda ya kira sata da sunan shi zalunci. To amma wani irin na haɗa masussuka, tunda sun yi tarayya cikin suna, to dole su yi tarayya cikin hukunci kenan. Da haka ma iya cewa bisa fahimta irin na Yahaya ɗan Masussuka, idan mutum ya saki matarsa kuma ya tilasta mata ta fita daga ɗakinta ta je wani wuri ta je ta yi idda, to hakika hukuncinsa shine shi ma a yanke masa hannu. Imana, amma fa a ma'auni na molanka na ɗauki da kanka da yake wa Alƙur'ani irin na Yahaya ɗan Masussuka. A shi wannan za mu fahimci cewa lallai Yahaya ɗan Masussuka ta'addancin da yake wa Alƙur'ani na ɗauki da kanka, ka koyi da kanka, ka fahimta da kanka, har ma ka kira mutane bisa abin da ka fahimta, wannan ba ƙaramin ta'addanci yake wa Alƙur'ani ba. Domin gashi a nan masu yin tarayya cikin suna, sata zalunci. Koran mace daga gida bayan an sake ta, a hana ta idda a ɗakinta, Allah ya kira shi da zalunci. Da haka a wajen Yahaya ɗan Masussuka sai mu ɗauko wancan hukunci mu ƙara a wannan, sai mu ɗauko wancan hukunci mu sauke akan wannan aiki. Da haka dukkanin mutumin da ya yi sata a yanke masa hannu saboda ya aikata zalunci. To haka nan dukkanin mutumin da ya kori matarsa bayan ya sake ta, ya tilasta mata ta fita daga gidansa, shi ma abin da ya aikata sunan shi zalunci. Sai a ɗauko hukuncin wancan zaluncin a sauke akan wannan zaluncin. Wannan fa shine fa kwamacala da haɗa kashi da ya haɗa masu suka yake wa Alƙur'ani mai girma. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci luwatsi da sunaye daban-daban, ba kaɗai da alfasha ya ambaci luwatsi ba. Ubangiji ya ambaci luwatsi da munkar, kamar yadda Ubangiji ya faɗa: "A innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikum munkara." Annabi Lutu ya ce yanzu ko za ku riƙa aikata alfasha, kuna zuwa wa mazaje kuna yanke hanya. Sannan kuma ya ce da su: "Wa ta'tuna fi nadikum munkara", kuna aikata munkari a wuraren zaman ku. Kaga Allah ya kira luwatsi da munkari, inji Ubangiji subhanahu wataala. Da haka in za mu ɗauki ma'auni irin na Yahaya ɗan Masussuka da ake gano hukunce-hukuncen Alkur'ani, to sai mu ce duk wani aiki da Allah ya kira shi da munkari ma iya bashi hukunci ɗaya da na luwaɗi. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa: "Wa lutan atainahu hukman wa ilma." Annabi Lutu mun bashi hukunci da ilimi. "Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith." Muka kuɓutar da shi daga alƙaryar nan da take aikata alkhaba'ith. Allah ya kira aikin mutanen Annabi Lutu da alkhaba'ith. Da haka yanzu duk wani aiki ma da Ubangiji ya kiraye shi da alkhaba'ith, za mu ba shi hukunci daidai da aikin mutanen Annabi Lutu kenan, saboda sun yi tarayya a cikin suna, kamar yadda ya haɗa masu suka yi amfani da wannan ƙa'ida wajen daidaita hukunci tsakanin luwatsi da zina, wai dan sun yi tarayya cikin kasancewarsu dukkaninsu alfasha. Kaga ba haka ake gano hukunce-hukuncen Alƙur'ani mai girma ba. Mu dawo magana akan abin da ya shafi hukuncin wanda ya aikata luwatsi. Za mu tambayi Alkur'ani mai girma, shin wani irin hukunci Allah ya yi ga masu aikata luwatsi? Shin bulala Allah Ubangiji ya musu ko kashe su Ubangiji ya yi subhanahu wa ta'ala? Allah ya yi narkon azaba ga masu aikata luwatsi da nau'ikan azaba iri huɗu, kamar yadda za mu gani a cikin Alkur'ani mai girma. Ubangiji ce: "Falamma ja'a amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mamdud." Allah ce yayin da al'amarinmu ya zo na azaba, su mutanen Annabi Lutu muka sanya alƙaryar su sama ta koma ƙasa. Allah ce sannan kuma muka yi musu ruwan duwatsu, wato daga duwatsun daga wutan sijil.
A cure haka Allah ya ce muka saukar da wannan duwatsu a gare su. A cikin wannan aya Allah ya ba mu bayanin nau'in azaba guda biyu da yau mutanen Annabi Lutu. Nau'in azaba na farko shine juya ƙasar, nau'in azaba na biyu shine ruwan duwatsu. Nau'in azaba ta uku shine Ubangiji ya ce fa akhazatuhumus sayha, tsawa ta kama su. Nau'in azaba na huɗu shine yadda Ubangiji ya shafe idanunsu. Walaqad rawaduhu an dayfihi fatamasna a'yunahum. Allah ce lallai sun buƙaci Annabi Lutu ya sallama baƙinsa zuwa gare su, su aikata alfasha da su. Allah ce fatamasna a'yunahum, sai muka shafe ganin su, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan azaba fa da Allah ya musu akan sun aikata luwaɗi ne. Sannan kuma ka duba yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nau'anta musu azabar, ya musu ruwan azaba nau'ika kala-kala, wanda daga ƙarshe dai mutuwa suka yi. Ashe Alkur'ani ya gaya mana hukuncin masu aikata luwaɗi shine a kashe su. Da haka shi sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kashe su sakamakon sun aikata laifi, kuma an gaya musu sun aikata laifi, sannan kuma ba su tuba ba daga abin da suka aikata. Da haka Ubangiji ya kashe su. Shin a cikin al'ummatai da suka gabata ba aikata zina? Ana aikata zina. Idan ya zamanto a cikin al'umma mafi tsarki, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yiwu a samu masu aikata zina, domin babu aula a samu masu aikata zina a cikin al'ummatan da ba su kai al'ummar manzon Allah daraja ba. Amma babu wata al'umma da Ubangiji ya mata nau'in irin wannan azaba don tana aikata zina. Da haka dai ka sani Alkur'ani ya mana bayani dangane da hukuncin masu aikata luwatsi, domin shi da kansa Alkur'ani ya yi musu hukunci, kuma gashi nan mun karanta. Sannan gaba ta ƙarshe, Yahaya Ɗan Masussuka ya yi arin gizo cikin wata aya da ya kawo. Wai yana magana akan hukuncin mata masu aikata maɗigo. Maɗigo shine yanayin nan da mace za ta nemi mace 'yar uwarta don biyan buƙata ta sha'awa. Ya je cikin Suratul Nisa ya ɗauko wata aya, sai ya kawo farkonta saboda ɗungushe bai ƙarasa ta ba. Shine faɗin Ubangiji: "Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum." Waɗannan da suke zuwa da aikin alfasha daga cikin matayenku, Allah ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Ku kafa musu shaidun mutum huɗu daga cikin ku. Allah ce fa in shahidu, idan sun shaida, fa amsikuhunna fil buyuti, ku riƙe su a cikin ɗakunan su, hatta yatawaffahunna al-mautu, har zuwa lokacin da mutuwa za ta ɗauke su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko dai Ubangiji ya sanya musu tafarki, wani ukubar ba wannan ba. To ya haɗa masa suka yace wannan hukunci ne na masu aikata maɗigo. Ko da ya za a tabbatar da aikata maɗigo? Me ke tabbatar da cewa mace ta yi maɗigo da 'yar uwarta mace? Mun sani cewa a babin zina ana magana ne na mutum ya shigar da al'aurarsa cikin al'aurar ya mace, wanda ya zamanto bai aure ta ba, wanda ya zamanto wato ta haramta gare shi, ya sadu da ita ba ta hanyar aure ba, kuma ba kuyangarsa ba. To wannan sai a ambace shi da cewa ya aikata zina. To shi maɗigo da me ake tabbatar da shi? A shigar da me cikin me shi ke tabbatar da maɗigo. To kaga wannan dole akwai buƙatar a tambaye Yahaya Ɗan Masussuka yi bayani game da maɗigo. Mu dai wannan aya tana magana ne akan zina. Shi yasa ma Allah ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa shaidun mutum huɗu daga cikin ku. Shin wani laifi ne ake neman shaidu guda huɗu kafin su tabbatar da aukuwarsa? Zina, kamar da Ubangiji ya tabbatar a cikin Suratul Nur. To ya haɗa masu suka ta karkare canza hukuncin Allah, ya canza dokar Allah. Ya ce wannan aya wai tana magana ne akan abin da ya shafi maɗigo, wai mace ta nemi mace ‘yar uwarta. To ma mu kaddara ma cewa tana magana ne akan masu maɗigo. Shin hukuncin masu maɗigo shine bulala 80 ko bulala 100 kamar hukuncin mazinaci? Ai ayar kuma ita ce ta ɗauki hukunci, ta yi bayanin hukuncin kanta da kanta. Allah ce fa amsikuhunna fil buyuti, shine fa hukuncin ku riƙe su a gidaje hatta yatawaffahunna al-mautu, har mutuwa ta ɗauke su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko dai Ubangiji ya sanya musu wani tafarki ba wannan ba. To kaga ashe ayar ma ta yi bayanin hukuncin kanta da kanta, ba a buƙatar sai ka tafi bulaguro cikin wasu surori ka nemo hukuncin. Ayar ta zo ta yi bayani akan alfasha, kuma ta yi bayani akan hukuncin aikata wannan alfashar, wanda alfashan ba ma ɗigo ake nufi ba, ana nufin zina, kamar da malaman duniya tun na farko har kawo yau suka tabbatar. Ashe wannan hukunci ne na mazinata a karan fari, daga baya kuma Ubangiji ya sanya musu tafarki ba wannan ba, ya ɗauke su daga wannan sura ya kai su hukunci a cikin Suratul Nur, kamar yadda al'ummar duniya suka yarda da wannan tun daga zamanin sahabbai har kawo yau. Idan akwai bayani ko idan akwai buƙatar a yi wa mutane bayanin cewa hukuncin zina daidai yake da hukuncin luwaɗi, idan akwai buƙatar a yi wa mutane bayani cewa hukuncin zina daidai yake da hukuncin maɗigo, ko hukuncin maɗigo daidai yake da hukuncin zina, daga bakin waye kamata mu ji wannan? Daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shi aka saukar wa Alƙur'ani. Sai dai kash, a nashi hannun shi Yahaya Ɗan Masussuka bai yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana iya irin wannan bayanai ba dan ya fito da wasu hukunce hukunce fili. Amma shi yana da irin wannan hurumi ya zauna akan kujera ya yi bayanin hukunce hukuncen Allah, ya faɗi abin da yake na son ransa da molanka da tsarinsa da yake wa Alƙur'ani na ɗauki koyi da kanka. Allah ka shirya da mu, ka datar da mu, ka yi mana taufiki daga madakatar. Ya Ubangiji, ba za mu gushe ba muna roƙonka da wanda ya kasance akan gaskiya tsakaninmu da Yahaya Ɗan Masussuka.
Allah ka agaje shi, Ubangiji ka taimake shi, Allah ka karfafe shi. Duk wanda ya kasance akan bata yake da mummunan manufa ne ya canza addinin Allah, ya shigar da son rai da son zuciya cikin addinin Allah. Ubangiji, muna roƙonka Allah ka murƙushe shi, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah ka sanya shi ya zamanto aya ga mutane, ya Allah ka gajiyar da shi, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.